Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Farfajiya wanda yake zuwa muku daga tashar mu ta New Africa TV Hausa, tare da ni Abdulaziz Rabiu Jikan Lima. Kamar yadda kuka san al'adar wannan shiri, musamman a wannan mako inda muke tattaunawa akan wani batu mai mahimmanci da ya shafi al'ummar ƙasa baki ɗaya, wanda muke masa take da 'yancin ɗan ƙasa. A inda muke magana akan nauye-nauye da ke kan shugabanni, musamman waɗanda al'umma suka fito suka ɓata lokutansu, suka sha rana, suka sha gajiya, suka zaɓa. Kai tsaye za mu ɗora wannan shiri a yanzu, sai dai kafin nan muna ba da haƙuri ga ɗaukacin 'yan uwa waɗanda suka tara a jiya domin jin ci gaban shirin, sai dai bai samu zuwa ba sakamakon wasu 'yan matsaloli da muka samu. Muna fata za a yi mana afuwa. Wannan shiri namu dai zai ɗora tare da wato ainihin jarumi, abokin tafiya, bakon da muka fara gabatar da shi, Malam Aliyu Yahaya Kura. Malam Aliyu Yahaya Kura, mu ne maka barka da a sake ci gaba da kasancewa da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, masu kallo da saurare.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, a madadin su gabaki ɗaya.
Eh, to, muna godiya.
To jama'a masu kallon mu, za mu dora, sai dai kafin nan ga lambar wayar mu da ita ne za ku iya shigowa domin bayyana ra'ayoyinku kuma tambaya da neman ƙarin bayani. 002491834434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku. Bugu da ƙari, za ku iya tuntuɓar mu ko turo da saƙonninku ko ma kallon shirye-shiryenmu a kafofin sadarwarmu na zamani kamar Facebook, Twitter da kuma Instagram. Sai mun ji daga gare ku. A ɗan uwa Malam Aliyu Yahaya Kura.
Na'am.
Kai tsaye, a shekaran jiya an kwararo da bayanai musamman akan abubuwan da suka shafi manya-manyan majalisu biyu na ƙasa waɗanda da taimakon su ne shugaban ƙasa ke iya gudanar da wasu ayyuka da dama waɗanda suka shafi ci gaba da kuma jin daɗin al'ummar ƙasa baki ɗaya.
Na'am. Haka yake.
Har ma muka ji inda ayyukan suke iya haɗuwa da kuma inda kowa ke wato ainihin jan ragamar ɓangarensa. Kai tsaye mun yi ƙoƙarin shiga cikin wani al'amari wanda shi ma da ya shafi 'yan majalisar, wato abin da ya shafi dokoki ko kuma ma yi wa dokokin kwaskwarima, kamar yadda suka yi wa dokokin kwaskwarima a 'yan kwanakin baya wanda ya ba wa matasa damar shiga a dama da su a harkokin siyasa, tun da kan shugaban ƙasa har zuwa kan kansila a tarayyar ta Najeriya.
Haka ne.
A za mu so mu ji ya yanayin abin yake. Shin dokoki suna ɗaya daga cikin abubuwan da shi ma nauyi ne wanda yake kan su waɗannan 'yan majalisa wanda za su tsaya su tantance su kuma tabbatar ko kuma su yi gyara ko kwaskwarima kamar yadda ya gabata?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Ai dama kamar ina muka faru wancan shiri ko kuma bayanan suka gabata, muka fahimci cewa waye dan majalisa da kuma ayyukan da yake tattare da shi. To kuma daga cikin kunshin ayyukan da suke tattare da shi, wannan aka mutum mai sauraro ya fahimta, shine dama ai kai kuduri, shi kai kuduri ɗin nan baya zama doka sai dai in majalisa ta zauna ta yi masa karatun farko. To lokacin da ta yi masa karatun farko, za ta iya zamto cewa majalisa ta gaba suma, ko kuma idan ya kasance majalisar wakilai ce, za ta fara yawa wannan kuduri da dan majalisa ya tsaya ya gabatar mata. To shine za a iya cewa zai kuma zuwa wata majalisar domin a yi masa wata karatun. So wannan karatun da yake kasancewa shine yake mai da al'amari ya zamto cewa idan ya samu rinjaye, to za su iya zartarwa gurin miƙawa shugaban ƙasa domin sanya shi ya zamanto doka ta ƙasa gaba ɗaya. So a gurin da shugaban ƙasa ya gaza sanya hannu domin mai da wannan abin ya zamanto doka, zai kuma dawowa wayannan majalisun domin su fito a kansa gurin su mai da shi idan ya samu jago, ma'ana rinjayen 2/3 na 'yan majalisa, to wani abin ya zama doka. To haka kin dama babban abin da mai kallo da sauraro zai da kalla shine ya ma sunan majalisun, sai ka ce majalisar dokoki ta ƙasa. Kaga wakilai ne, amma dai ta majalisar dokoki kenan. So wannan shine doka ita ce jigo na samar da su. Wayanda sukan iya yi daga cikin ƙuduri da mutum zai kai shine ake iya samun doka, wanda kuma dokan nan da ita za a yi zamto cewa implement, ma'ana duk gaba ɗaya ƙasa kowa ina aiki a kanta.
A ƙarƙashin ta.
Na'am.
Na'am. To kai tsaye, kamar irin shi yi wa constitution ko kuma kundin tsarin mulkin ƙasa kwaskwarima, shi ma duk abu ne da yake a rataye a wuyansu ko kuma ya shafe su?
Ai gaba ɗaya wayannan majalisu guda biyu su suna aiki ne ƙarƙashin abin da constitution ya tsara. To daga ciki kuma shi ma akwai damar da ya ba su na cewa duk lokacin da suka gano wani abu da suke da sha'awar ya zamto cewa gyara ne a cikin wannan constitution ɗin, idan lokacin da suka tattauna shi Zai ma'ana salon yin hakan ya kasu gida daban-daban ne.
Mm. Na'am.
Akwai salon da zai taɓa gaba ɗaya ƙasar ne. To wannan idan ya shige kiran, ma'ana karatunsu gaba ɗaya, zai kuma komawa.
Mm.
Akwai damar yanzu masalan kamar a ce za a ƙaro state a ƙasa, zai kuma ƙara local government, ko za a ƙara wata mazaɓa.
Mm.
So kaga wannan mazaɓu da za a ce za a ƙara ko local government da za a ƙara, so kaga dole sai ya yi wani watan gaririya ma za a ce idan ya baro su wani majalisu na ƙasa, zai kuma komawa majalisu na jiha ne domin su ma su tattauna kuma su bayyana wa jama'a, jama'a su bayyana ra'ayinsu akan abu.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Sannan kuma zai kuma tafiya majalisu na local governments su ma gurin bayyana ra'ayinsu cewa abin ba zai taɓa mana babban tsari ne na gaba, don haka idan aka ce an waru wata, to don haka ita ma fa za a raba da ita ne cikin abin da muke samu.
Na'am. Mm. Haka.
So kaga kenan wannan zai dawo, sannan zai iya zamanto a doka, sai amendment ɗinsa domin ya zamanto shine abin da doka ta tanaji.
Na'am. Wato yawancin abubuwan da za a ce an yi kwaskwarima ko an yi gyaran fuska ko wani abu makamancin haka, duba da irin wannan bayanai da ka shimfiɗo shine yake kawo dalili a zo a yi wannan gyararraki na fuska ko
Eh, ai wasu fakarori ne za a iya cewa sections, wasu fakarori ne ake iya samu na cikin doka idan an ga abin ya ci karo da abin da ɗan ƙasa zai amfana da shi ko kuma zai canja alƙiblar al'umma gurin su ga cewa sun ɗaukaku fiye da inda ake tunani da farko.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
So za a yi amfani da wannan, shi ɗan majalisa za su yi amfani da gurin shigar da wannan cikin majalisa su tattauna cewa eh, muna buƙatar a zamto cewa an yi doka da za ta iya ƙayyade abu kaza.
Na'am.
To don haka shine zai ba su dama su kuma sai a kuma rubuta doka da take da alaƙa da wancan sashi gurin mai da ita doka, ko kuma yi mata kwaskwarima wacce da ma akwai ta, sai a yi mata kwaskwarima.
Mm. Mm.
To wannan kwaskwarimar da aka yi, abin da zai fito fili shine abin da mai kallo kai zai fahimta, shi kundin tsarin ƙasa to yana da rassa.
Mm. Na'am.
To wannan kowanne reshe kuma kowanne aiki na ƙasa gaba ɗaya akwai wata doka da ta tsara shi.
Mm. Na'am.
To wannan dokar da ta tsara shi ita ake iya gyarawa.
Mhm.
To idan aka gyara ta, za a iya tabbatar da cewa to an mata gyara a shekara kaza ko kwana kaza, rana kaza.
Mm.
To sai zamto cewa an tabbatar da ita, ba lallai sai ta taba ko ta fito kai tsaye cikin kundin tsarin dokokin ƙasa ba, kundin tsarin mulki kai, amma ta fita a cikin kundin dokokin ƙasa.
Mhm. Mm. Na'am.
An fahimta?
Wato wasu abubuwa ne guda biyu masu tafiya kusan tare da juna.
Eh, na'am. Akwai dokar da sai ta taɓa kundin tsarin ƙasa, akwai kuma dokar da ba kundin za ta taɓa ba a kanta.
Na'am. Ita a karan kanta ne za a yi aiki.
Ita a can za ta taɓa wani reshe ne na ɓangaren dokoki wanda za ta taɓa gurin tabbatar da wannan gurin sauyawa ko kawo ƙari ko kuma gusarwa.
Mm.
Wannan shine.
Na'am.